Jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu ci gaba da kawo muku littafin nan naku mai suna Takobin Ajali na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Allah ka yi dubun dubun salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku inga bibiyar mu akan wannan manhajar tamu ta WhatsApp wadda muke turawa. Jama'a, littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ga duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar tamu 081 42 23 40 33. Iya WhatsApp kaɗai ake yi mana magana. Mun gode, yanzu za mu shiga cikin wannan littafin naku mai suna Takobin Ajali.
Ce, to in dai haka ne, ƙaunata da Yarima Urwatu ba za ta taɓa kankaruwa ba, domin ban taɓa son kowa ba face shi, lallai kuwa ban ga abin da zai raba ni da shi ba. To, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ga Sarki Zanzam ya miƙe tsaye, ya fara jawabi yi wa dukkanin baƙi barka da zuwa da kuma na farin cikinsa bisa amsa gayyatarsa da aka yi. A wannan lokacin gaba ɗaya ɗakin walimar ya yi tsit, ba a jin komai face muryar Sarki Zanzamu. Da ya gama wannan jawabi sai kuma ya shiga bayanin dalilin da ya shirya wannan walimar kamar haka: Ya ku ‘'yan uwana sarakai tare da ‘'ya'yanku da kuma abokanaina attajirai da kuma ‘'ya'yanku, ku yi sani cewa da farko dai na shirya wannan gagarumar walimar ne domin murnar dawowar Basadaukiya Nabila, jarumar da babu kamar ta a fagen jarumta da iya yaƙi a wannan ƙasa tawa mai albarka. Babban abin da ya sa ni farin ciki bisa dawowarta shi ne, za ta tafi gabatar da wani gagarumin aiki wanda shi ne zai zamo sanadin cikar burina na duniya. A rayuwata ba ni da wani buri wanda ya fi na yi gagarumin abin al'ajabi da babu wanda ya taɓa yin kamar sa. Bokayena sun tabbatar mini da cewa in dai ina son na cika wannan buri nawa, dole ne na mallaki wata takobi da ake kira takobin ajali. Haka wannan takobi na nan a ajiye a cikin kogon dutse da ke can nahiyar ƙasar Hindu, a wani daji da ake kira Kajilul Shabahash. A cikin wannan kogo ko ɓera bai taɓa zuwa kusa da ita ba, saboda tsananin kariya da take da ita, wanda ainihin mamallakinta ya ba ta ƙarfin sihiri, ana kiransa da suna Hadimul Saif. Tuntuni shi ma Hadimul Saiful Maut ya mutu, kuma takobin ce ta kashe shi. Idan har ana son a ɗauko wannan takobin, za a haɗa jarumaina Nabila, Sarkin Yaƙi Shardad da ‘'yata Minal da Yarima Urwatu, sai kuma amintattun dakaru 100 da kuyangu 100 masu yi wa Gimbiya Minal hidima. Da wannan furucin nake muku sallama gami da godiya a ƙarshe, a gobe zan sallami kowa ya koma izuwa ƙasarsa. Ko da Sarki Zanzamu ya zo nan a bayaninsa, sai ya koma ya zaunawarsa, kuma ya ba da umarnin a ci gaba da wannan walima. A wannan lokacin ne hankalin Gimbiya Hurshiba da na Yarima Aslam ya matuƙar dugunzuma, saboda jin cewa masoyansu za su yi tafiya mai haɗarin gaske. Nan fa suka shiga shawarar abin da zai fishe su, domin sun san cewa ba za su iya yin rayuwa muddin ba sa ganin su.
Nan take Gimbiya Hurshiba da Yarima Aslam suka ja Sarki Tanimul Asrik gefe ɗaya, suka gaya masa cewa lallai suna son a yi wannan tafiyar tare da su, in ba haka ba kuwa rayuwarsu za ta shiga cikin mugun yanayi. Sa'ad da Sarki Tanimu Sarik ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya dube su cikin karayar zuciya ya ce, "Ya ku ‘'ya'yana, ku sani cewa a duniya babu abin da nake so sama da ku. Ta yaya kuke tsammanin cewa zan iya jure haƙurin rashinku a kusa da ni? Ta yaya kuke tsammanin cewa zan iya barinku ku yi wannan tafiya mai nisan gaske kuma mai haɗarin gaske?" Ko da Sarki Tanimu Sarik ya zo nan a zancensa, sai idanun Jaruma Hushirib da na Yarima Aslam suka ciko da ƙwalla, suka fara zubar da hawaye. Cikin matuƙar damuwa Hushiriba ta dubi Sarki Tanimu Sarik ta ce, "Ya kai Abbana, ka sani cewa babu wata cuta mai saurin hallakar da mutum sama da cutar soyayya. Ko shakka babu, idan ka hana mu yin wannan tafiya, sai cutar soyayya ta kai mu ga hallaka. Ka ga kenan da dai ka hana mu yin wannan tafiya, gwara ka bar mu mu yi, wataƙil a sanadiyyar tafiyar mu samu cikar burinmu. Muna masu roƙonka alfarma guda ɗaya. Komai rintsi da tsanani kada ka sanar da Sarki Zanzamu halin da muke ciki na kamuwa da ƙaunar 'ya'yansa. Muna son ka bar komai a cikin sirri tsakaninmu da kai. Sannan muna so ka roƙa mana Sarki Zanzamu alfarma ya amince a yi wannan tafiya tare da mu. Idan ya tambaye ka dalili da ya sa muke son mu yi tafiyar, ka gaya masa cewa babu abin da muke sha'awa a rayuwarmu sama da ganin abubuwan al'ajabi da kuma yin doguwar tafiya da ratsa dajijjika masu haɗari. Haka kuma mun yarda da kanmu za mu iya kare lafiyarmu da dukkan abin haɗari." Yayin da Gimbiya Hurshiba ta zo nan a zancenta, sai hankalin Sarki Tanimu Sarik ya dugunzuma, saboda ya fahimci lallai ba zai iya hana su yin wannan tafiyar mai haɗari ba, saboda in ya ce zai matsa musu a ƙarshe sai ya yi nadama. Nan take idanun Sarki Tanimu Sarik suka ciko da ƙwalla, ya dube su su biyun a cikin alamun karayar zuciya ya ce, "Shi kenan, na amince da ku yi wannan tafiya, kuma ina tabbatar muku da cewa Sarki Zanzamu ba zai yarda a tafi tare da ku ba, domin babu alfarmar da zan nema a wajensa ya kasa yi mini. Nan dai aka ci gaba da walima har aka watse da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Bayan an gama walimar, dukkanin baƙi sun tafi zuwa masaukinsu, sai ya zamana cewa mutum biyu ne rak aka bari a cikin ɗakin walimar, kuma ba wasu ba ne face Yarima Urwatu da Jaruma Nabila, waɗanda suka shagala da hira irin ta ma'abota soyayya, tamkar ba za su daina ba, suna cikin nishaɗi. Gimbiya Jaruma Nabila ta dubi Urwatu cikin alamun damuwa ta ce, "Ya kai masoyina, ka yi sani cewa wannan tafiya da za mu yi mai haɗarin gaske ce, kuma komai zai iya faruwa ga ɗaya daga cikinmu. Don haka ina son kafin mu bar gida mu yi wa juna alƙawari guda ɗaya." Ko da jin haka sai mamaki ya kama Urwatu ya ce, "Ke kuwa wane irin alƙawari kike son mu ɗauka?" "Ina son mu yi wa juna alƙawarin cewa komai wuya komai daɗi ba za mu guji juna ba, kuma za mu sallama wa rayuwarmu don ceton junanmu a duk sa'ad da muka shiga cikin bala'i ko rintsi." Yayin da Jarumi Yarima Urwatu ya ji wannan batu, sai ya yi dariya ya ce, Ai wannan mai sauƙi ne a gare ni, domin ni na san cewa babu wani abu da zai sa na guje ki, kuma na tabbatar da cewa raina fansa ne a gare ki, ya abar ƙaunata. Sa'ad da jaruma Nabila ta ji wannan batu, sai ta cika da tsananin farin ciki, nan take ita ma ta ɗauki irin alƙawarin da ya ɗauka. A wannan daren dai da ƙyar suka rabu saboda jin daɗin hira, kowa ya tafi gida. Dama tun daren sarki ya sa aka shirya isasshen guzuri saboda waɗanda za su yi gagarumar tafiya izuwa nemo abubuwa uku don ɗauko takobin ajali. Da sassafe tun kafin gari ya waye, Sarki Zanzamu ya tara matafiyan gaba ɗaya a cikin fadarsa. Ko da suka haɗu sai mamaki ya turnuƙe Yarima Urwatu, Jaruma Nabila, Sarkin Yaƙi Shaddad da sauran dakaru 100 bisa ganin baƙin fuska a cikin tafiyar. Ba wasu ba ne face Yarima Aslam da Gimbiya Wurshiba. Nan take Sarki Zanzamu ya yi musu bayani duk sirrin da ke cikin tafiyar da kuma irin abubuwan da za su iya fuskanta a cikin tafiyar. Da ya ƙare jawabi sai ya yi musu bankwana gaba ɗayansu. Nan take aka kawo guzuri da aka tanada aka rarraba. Jaruma Nabila da Yarima Urwatu ne suka jagoranci tawagar gaba ɗaya suka fice daga cikin birnin Hairul Salas suka nausa cikin daji. Tun da aka fara tafiyar nan, Jaruma Minal ta lura da cewa Yarima Aslam na yawan satar kallonta, al'amarin da ya haddasa tsananin kishi, yana satar kallonta. Shi kuma Urwatu ya lura cewa Gimbiya Wurshiba na satar kallonsa, al'amarin da ya haddasa tsananin kishi kenan a zuciyar Jaruma Nabila. Ta ji ta tsani Wurshiba gaba ɗaya a rayuwarta. Ita kuwa Minal a duk sa'ad da ta haɗa idanu da Yarima Aslam ta ga yana yi mata kallon soyayya, sai ta murtuke fuska ta daka masa harara, amma hakan bai sa ya yi zuciya ba ya daina kallonta. Sa'ad da aka shafe sa'a 6 ana tafiya ba tare da an yada zango a ko'ina ba, sai da aka iso bakin dajin Shahar inda zakin ɗan shekara 40 yake. Da zuwansu bakin dajin, sai Sarkin Yaƙi Shaddad ya ja tunga da yake shi ne a kan gaba. Ko da tsayawar Shaddad ya juya ya dubi tawagar gaba ɗaya ya ce, "Ya ku abokan tafiya, ku yi sani cewa mun iso bakin dajin Shahar, don haka dole ne mu yada zango a nan mu jira gari ya waye, domin a gobe ne zakin da muka zo nema zai cika shekara 40 cif, kuma lallai zai cika 40 ɗin sannan ake buƙatar mu kashe wannan zakin mu fiddo da idonsa guda." Ko da jin wannan batu sai kowa ya sauka daga kan dokinsa, nan take aka ɗaure dawakai sannan aka kafa tentuna. Kuyangi suka shirya wa dukkanin 'ya'yan sarakan huɗu shimfiɗa a cikin tentunsu da abinci. Yarima Aslam da 'yar uwarsa Wurshiba sai aka ba su tanti guda. Ita kuwa Jaruma Nabila sai aka haɗa ta da ƙanin mahaifinta, wato Sarkin Yaƙi Shaddad. Gimbiya Minal aka haɗa ta da Yarima Urwatu. Lokacin da Gimbiya Minal da Yarima Urwatu suka zauna a cikin tentinsu suka fara cin abinci, sai Urwatu ya dube ta ya bushe da dariya, al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan ta ce, "Ya kai ɗan uwana, ina dalilin wannan dariya taka?" Ko da jin wannan tambaya sai ya nutsu, sannan ya ce, Gani na yi iska na yawo da mai kayan kara, domin ban ga dalilin da zai sa na so wanda ba ya so na ba. Ko da jin wannan batu, sai Minal ta yi murmushi ta ce, "Ai gwara wanda yake son wanda ba ya son sa, don wanda zai yi wa masoyinsa butulci." Cikin rashin fahimta Urwatu ya ce, "Ban gane manufarki ba." Minal ta yi murmushi gami da ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa."
A nan za mu dakata da kawo muku wannan littafin naku mai suna Takobin Ajali. Za ku iya bibiyar mu a tashar mu wadda take kan manhajan YouTube channel mai suna Gidan Littafi TV, wadda muke kawo muku littattafai na yaƙi da labarai kala-kala. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haskaka kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka sa mu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Sai an ku.